Biɗa ɓanna ce a bayan ƙasa. Annabi ya tsoratar da hadisai da yawa, sannan akwai ayoyi da yawa da suke magana akan haɗarin biɗa. Ita ma biɗa, Annabi yana cewa idan mutum yana yin biɗa, Allah baya ansar dukkan ibadunsa har sai ya bar wannan biɗa ya tuba. Annabi ya ce Allah sha makance tuba ma daga sahibul biɗa, mutumin da ya ɗauki biɗa ta zama masa addini. Kuma duk wanda ke biɗa, malamai suka ce yana cin gyaran Allah ne. Biɗa tana faruwa cikin aƙida, biɗa tana faruwa cikin ibada, amma mu'amala ce ba a ce da shi biɗa. Dan sanya hula ko fanka ko AC, wannan duk mu'amala ce ta da gobe. Hawa mota, hawa jirgi, wannan duk mu'amala ce, ba biɗa a cikin wannan babun. Dan kawai ce maka to in kun ce kaza Annabi bai yi ba, Annabi ya hau jirgi ne, Annabi ya hawa mota ne, wannan duk mu'amala ce ne, ba biɗa. In ka ji ana magana biɗa, akan aƙida ce da ibada. Duk abin da yake ibada ko aƙida, sai abin da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zo da shi shine za a yi. Duk abin da bai zo da shi ba sunan shi addini ba. Domin inda wannan abin addini, kai tunani Annabi sai ya hana sahabbansa da matansa da yansa, kai zai baka? Annabi ya kasa gano na alkhairin, kai ka ce ka gane? A wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Da haka biɗa ta ga cin ɓanna a bayan ƙasa. A gujen wana musulmi, daga cikin biɗa shine munafunci. Munafunci ya bayyana da yawa. Mutanen kirki ana tuhumar su da su ne maɓannata. Mutanen da suke zuwa suna gyara ana kallon su ne maɓannata, kamar yadda Allah ba da ban. To duk sanda kaga mutanen kirki a zuciyarka kana kallon su su ne maɓannata, su ne marasa zama lafiya, su ne ba su da tolerance. Wani yare da ake faɗi wai tolerance, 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 ana faɗa inda ka san aya ko hadisi, wai ana so a kawo mutane zama suna da tolerance. Me tolerance? Shine ka iya sassauka ka bar naka addinin, ka yarda da sauran addinai, su suwa ta ya su kaɗa nasu ƙararrawa da ganga su siyar, kai kuma ka ja baki. To shine ce kana da tolerance. Idan ka ce baka yarda ba, sai a ce ka gan shi kuma marasa zama lafiya. To wannan duk musulmin da gano yana fama da cutar munafunci. Allah shi kiyaye.